Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. 'Yan bindiga sun hallaka 'ya'yan manomi biyu sun kuma sace wasu mutum biyu a jihar Ondo. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kutsa kai gidan manomi sun kashe 'ya'yansa biyu tare da sace wasu biyu. Rahoto ya nuna cewa maharan sun shiga garin Ajawa Akoko da safe inda suka yi ƙoƙarin sace wani sanannen mutum. Jami'an tsaron soji ne suka samu nasarar fatattakar 'yan bindigar daga yankin. Wasu 'yan bindiga sun kutsa kai gidan wani manomi mai suna Dele a yankin Ajawa Akoko, ƙaramar hukumar Okoko ta Arewa a jihar Ondo, inda suka kashe 'ya'yansa biyu sannan suka sace wasu biyu kamar yadda Daily Trust ta rawaito. 'Yan bindigan sun shiga garin ne inda suka nufi gidan wani sanannen mai kiwon shanu, Yinka Oludantun, da safe amma ba su samu nasarar isa gidan ba kamar yadda Premium Times ta rawaito. Wata majiya ta bayyana cewa wasu gwarazan jami'an soji ne suka kawo ɗauki inda suka kori 'yan bindigan daga yankin. Da 'yan bindigan suka fahimci ba za su samu nasarar sace Yinka ba, sai suka kutsa kai gidan wani Dele suka kashe 'ya'yansa biyu kuma suka tafi da wasu biyu, in ji majiyar. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Ondo, Tiliyo Ikoro, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Ya ce a halin yanzu jami'an tsaro suna ci gaba da bincike kuma za a tabbatar an kuɓutar da waɗanda aka kama ba tare da cutarwa ba. Ya kuma ƙara da cewa mun samu rahoton kai hari a Jawo kuma a yanzu haka jami'an tsaro suna bibiyar maharan kuma suna ci gaba da bincike a halin yanzu, in ji Nkoro. A wani labarin kuma, jami'an tsaro biyar sun mutu yayin da 'yan bindiga da dama suka sheƙa lashira a wani artaba a jihar Zamfara. Wani artaba tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga ya laƙume rayukan 'yan sanda huɗu da jami'an hukumar NCDC ɗaya. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ASP Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar labarin. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.